Mafiya yawan mutane an ce a yi taimama, in ba a musu bayani ba, sai ka sa ƙasar a gaba za ka yi, sai ka rasa to ta za a yi. Musamman kana tunanin akwai matsalan kuskuren baki da shekan hanci, dan da dama suka yi tunanin taimama kamar alwala ne, sai ya taba ya shafa, in zai kuskura baki ya ce to kuma aiki ya jika, za ka kuskura baki da ƙasa ne ko za ka sheka ƙasa a hanci? So a nan Qur'ani ya ambata mana ana shafan fiska ne kawai da hannu. Hadisi kuma ya yi bayani, musamman hadisi sananne na Ammar bin Yasir radiyallahu an. Wannan hadisi ne mashhuri a ɓangaren taimama, musamman riwaya ta Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 369, wanda Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, wani mutum ya zo ya samu rashin tsarki, sai ya tambaye shi, yayi zan yi na yi sallah? Sai ya ce ai babu yadda ka iya. Shi ko ba zai iya yin taɓa ruwa ba, kuma ya ce bai da iya. Sai amma ya ce to ka manta lokaci kaza mun yi tafiya da fiyayyen halitta, rashin ruwa ya kama mu, kai hukunci kaza, ni kuma na kwaɓe kayana. Da ya kwaɓe kayansa sai ta burgima a cikin ƙasa yadda jaki yake yi, saboda ya san ana taimama da ƙasa amma bai san yadda ake ba. Sai suna to ai wankan janaba ana game jiki da ruwa. To da ya kwaɓe sai ya shiga ciki yayi ta burgima yadda jaki yake a ƙasa, ya san kowane lungun jikinsa ƙasa ta taɓa. Manyan mutane radiyallahu anhu. Ijtihadin sa da ya samu, babu waya telefon bare ya buga yayi tambaya. Mu ne Allah ya mana wannan ni'ima, kuma zai tambaye mu mun yi aiki da ita a hanya mai kyau ko ba mu yi ba. Yace da na dawo sai na gaya fiyayyen halitta yadda abu ya faru, sai ce innama yakfika an taqula, bai ce an tafal ba a wannan riwaya, sai ce an taqula bi yadayka hakaza, sai taba kasa sau ɗaya kaɗe, sai shafi me? Ya shafi hannu da fiska ko fiska da hannu. Wannan sai karantar da mu shafa ake, kuma abin da ya fi tabbata shine bugu ɗaya ake, ba sai an yi biyu ba. In kai bugu guda ɗaya sai ka shafa hannunka kawai haka, sai kuma ka shafa fiskanka. Malamanmu na fikihu, Allah ya ji kansa, sun yi bayanin yadda ake yi, a karkato kaza, a shafa kaza, ijtihadi ne irin nasu. Allah ta'ala ya ba su ladan matsayin su na mujtahidai insha Allah ta'ala. Mu kuma abin da ke wajibi akan mu sai mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya karantar. So ga yadda ya karantar, Allah ya ba mu ikon yin haka. Wallahu ta'ala a'lam.
Hatta dutse irin faɗin nan, dutse faɗin nan, mutum zai iya zo ya yi taimama a kansa kawai ya bige shi, in dai shi ne ya yi taimama a kan dutse. Kaga ba ƙasa ba ne, shi sa'idu ne, wani abu ne da ya bullo, object ne da ya bullo, ya bulluko a kan ƙasa. In ƙasan aka samu to, in kuma busasshiyar ciyawa ce kana kiwo menene inda za ka yi taimaman, akwai ƙasa, mutum ya bugi wannan busasshiyar ciyawa haka, buge ta, taimama ta yi. To taimaman akwai yanda muka saba a malikiyance a littattafanmu na fikihu, shine idan ka zo sai ka haɗa hannayenka haka, sai ka bigi ƙasa haka, sai ka ɗan kakkaɓe haka, sai ka shafi fuska gaba ɗaya, sai ka sake bugu na biyu, ka canja waje yanda muka saba su a su kawa'idi, su ahalari, su abun na ishmawi, sai ka sake buga wani waje daban kuma, sai ka kakkaɓe hannunka, sai ka fara da hannun dama, sai ka shafa daga haka, sai ka zo nan, sai ka juya kuma, sai ka yi haka, sai ka yi haka, sai a yi haka kuma, ha, sai a shafa kuma, sai a dawo haka, a dawo haka, a dawo haka. Shi muka tashi muka sani a littattafai, ina fata an gane ko. To sai ya zo a hadisan manzo Allah, inda manzo Allah ya nuna ma wani sahabi practically, wanda janaba ta kama shi, ya ce shi ba zai iya taɓa ruwa ba, aka ce dole sai yayi, yayi taɓa ruwan kuma ya mutu. Annabi ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, su ma Allah ya kashe su. Me yasa ba kwa tambaya? Ai innama yakfihi an yaf'ala bi yadayhi hakaza. Ai annabi ya ce da ya isan masa inda yayi haka kawai da hannayensa, da yayi haka da hannayensa ya buga sau ɗaya kawai. Kakkaɓewan yana da kyau, ko wani abu ya mannu a jiki, ko kaya, ko wata irin wayan kof waya ɗin nan. To idan ya kakkaɓe ɗin haka zai shafa ne haka kawai, banda cuccuɗawa haka haka irin taimaman waɗansu, shafa kawai haka ya tafi haka, sai hannun dama daga nan zuwa haka, sai daga nan zuwa haka. Kun ga salo na biyu shine ya zo a hadisi.
To ita kuma taimama abu ne mai sauƙi, mutum zai bugi ƙasa ne sau ɗaya, sai kuma ya bushe hannunsa, sai ya shafi hannayensa guda biyan kowanne zuwa daidai nan gurin, zuwa wuyan hannu. Shikenan ya gama da su, shikenan sai ya shafi fuskarsa gaba ɗaya, ko ina a jikin fuska, daga kunnen dama zuwa hagu, Daga maɓuɓɓugar gashi daga nan gurin har zuwa haɓa, ko ina ya shafe, shikenan ya kammala taimama. Wanda ita ce taimama da ta inganta cikin hadisi, don hadisi daga cikin hadisai mafiya ingantar hadisai a babin taimama, hadisin Ammar ibn Yasir. Wani mutum ya zo tambaye Umar dan Khattab, na rasa ruwa, ya zan yi in yi sallah haka? Yace ba za ka yi sallah ba sai ka nemi ruwa. Sai amma da ya ce, a ka manta Umar dan Khattab, wata rana ni da kai manzon Allah ya aike mu, lokacin sallah yayi, janaba ta kama mu, ba mu da ruwan da za mu yi wanka, kai ka ce ba za ka yi sallah ba sai an nemi ruwa, ni kuma na kwaɓe kayana na yi birgima a cikin ƙasa. Muka dawo ni da kai muka tambayi manzon Allah, muka ce ga abin da ya faru. Manzon Allah ce, haba, ai ba sai ka birgima duka jikinka ba. Yace ai ya ishe ka, ka bugi ƙasa ɗin da hannayenka ka bushe, sai ka shafi hannaye zuwa wuyan hannu, sai ka shafi fuska, shikenan sai ka yi sallah. Wato kaga kenan a cikin taimama bugun ƙasa sau ɗaya ake yi. A cikin taimama shafar hannu zuwa wuyan hannu ne da fuska kaɗai, ba a shafar hannu zuwa gwiwar hannu. Hadisin da ya nuna shafar hannu zuwa gwiwar hannu, hadisin da ya nuna kuma ayi bugun ƙasa sau biyu, shine hadisin Abdullah dan Umar wanda al-Imam Tabarani ya rawaito, wanda hadisi ne da'ifi.
Ga ƙasa dai a gaban, za ka iya yi da ƙasa, za ka iya yi da ƙasa, za ka iya yi da dutse, za ka iya yi da marmara, amma malamai suka ce dai banda siminti da makamantan abubuwan da wuta ta taba. Saboda haka ga hannayenka haka sai ka haɗa su, sai ka ainihin bugi ƙasa. Cewa da aka yi ka bugi ƙasa ba wai bugu kamare ta kamar taimaka laifi ba, a'a. To bari a faɗi da Hausa mai kyau, ka dafa ƙasa, ka ɗan dafa haka. In ka dafa, ai kaga hannunka ya mutsutsuka da ƙasa, to sai ka hure haka. Haka ya zo a cikin sunna, sai ka hure. Saɓani yadda wasu suka ce wai kakkaɓewa za a yi. Nassin hadisin Ammaru ɗan Yasir da ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hurewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ka shashafa fuskarka inda duk ka san kana wankewa alwala, sai ka shashafa, ka shashafa, ka shashafa, shikenan. Bayan wannan fa, wannan ƙasar da ita ɗin ce za ka bi ka ciccuɗa tsakanin yatsunka haka ɗaya bayan ɗaya haka, sannan ka dawo kuma ka ciccuɗa na hagu haka, shikenan ka gama taimama fa. Don haka in ka fito daga gidanka da safe zuwa aini da asuba za ka tafi masallaci, ka yi taimama ma wani bai san kayi ba. Amma ba a shafan nan. Hadisin da ya ce za a kai hannun bai inganta ba. Hadisin da ya ce za a yi double double clicking bai tabbata ba. So ɗaya ake yi. Ku karanta ko da Bulugul Maram, hadisan ba su tabbata ba waɗannan da aka ce ana iyana. Waɗannan a taƙaice su ne bayanai dangane da huffi. Ana shafa akan huffi. Me huffi? Shine ainihin yana da siffa ta takalmin ruwa, yana da ƙwauri, sannan daga nan ƙasa kuma yana da sole kamar na canvas. Shine huffi a taƙaice. To safa tana ɗaukar wannan hukuncin, hadisai sahihai cikin Sunan Tirmidhi. Haka nan in fiqh kake takama da shi, yana nan a cikin Jawahirul Iklil, lawwali da sani. To a cikin lawwali din ana iya yin shafa a kai. Shafan nan ana shafar sama ne kawai. In ka dangwalo kaya alwalarka, dama ka sanya ainihin safa ko ka sanya ainihin kaya alwala, ka sanya safa ko ka sanya huffi, in ka zo kawai sai kai haka. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? An fahimci wannan da kyau? Sama ɗin nan, nan ne za ka shafa. An gane wannan da kyau? Sama nan ne za ka shafa, ba a shafar ƙasa. Sai na Ali ya ce, lauka na dinu bin ra'ayi, da da ra'ayi ake addini, da da a gani na ake addini, ya ce lakana asfalal khuffi aula bil mashi min a'lahu, da ƙasan huffi yafi dacewa a shafa ba sama ba. Allah ya taimake mu. Insha Allah wannan shine takaitaccen bayani dangane da abin da yake da alaka da ainihin ita abin nan taimama insha Allah. To wannan matsalar gaskiya tana da matuƙar muhimmanci, matsalar shafa akan huffi ko akan safa. Gashi.